أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستهديه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه ومن والاه بإحسان إلى يوم الدين. ربي اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه، وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه، وأخرجنا من ظلمات الجهل والوهم إلى أنوار المعرفة والعلم يا عليم يا حكيم. ‘Yan uwa masu daraja, masu sauraron waɗannan shirye-shirye da wannan tasha take gabatarwa, fatan alkhairan Allah subhanahu wata'ala a gare mu masu yawa, tare da addu'ar Allah subhanahu wata'ala an yaj'alana min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsanahu, amin. Sannan ina yi mana sallama, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Godiya ta ƙara tabbata ga Allah subhanahu wata'ala da ya kuma haɗa mu a wani sabon shiri cikin jerin shirye-shiryen wannan tasha, wato Mafitar Mu. Shirin da yake magana akan mafitar da Allah subhanahu wata'ala ya ba wa ɗan adam ta hanyar aiken Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Da haka duk musulmi ya gode wa Allah subhanahu wata'ala, ya sani cewar mafitarsa duk inda ya juya mafitarsa ce a cikin musulunci. Mafitarsa tana gabansa, mafitarsa tana bayansa, mafitarsa tana damansa, mafitarsa tana hagunsa. Duk inda ya juya ya waiga mafita ce a gare shi a duniya da lahira. Amma ya zai iya fahimta? Sai ya koma ya san menene shari'ar musulunci ta kunsa. To kamar yadda muka saurara a baya, shirin nan ya fara ɗauko abubuwa wanda Allah subhanahu wata'ala ya ƙunshi mana na alkhairi a cikin shari'ar mu, musamman wajibai. Kamar yadda na faɗa a baya, duk lokacin da muka ji Allah subhanahu wata'ala ya wajabta wani abu, wato ya tilasta sai an yi shi, to wallahi alkhairan da suke cikin wannan abun ba za su iya kirguwa ba. A baya na ɗauko sallah ne ɗan kaɗan ɗin bayani akan alkhairan da ta ƙunsa. To muna ciki kuma bayan da aka yi, sai kuma waɗannan kwanaki masu albarka suka riske mu, sai aka yi ɗan bayani a kansu. Da izinin Allah yanzu ma zan ci gaba da ɗauko mana abubuwan da suke tattare da shari'armu, yadda za mu ga cewar mafitarmu tana hannunmu. Allah subhanahu wata'ala ya gane mana dukkanin gata, idan bawa bai wa kansa gata ba, shi ya so. Don haka a yau insha Allahu abinda kuma za mu tauna a kai kafin na shiga waɗancan shine wato babban mafita da za mu yi tunani mu ga Allah subhanahu wata'ala wadda ya taimake mu da ita, wato ita ce Allah subhanahu wata'ala ya ba wa ɗan adam damar ya yi wani aikin alkhairi a duniya. Wannan aikin alkhairin kuma idan ya yi shi sai ya zame masa guziri wanda zai rayuwar lahira da shi. Sani ‘yan uwa, a lahira ba wanda ka sani, ba wanda na sani, ba wanda kowa ya sani. Don haka wuri ne wanda yake wuri ne na musamman keɓantacce da Allah subhanahu wata'ala ya tanaje shi. Kar mu manta, kamar misali idan mutum yana ciki, idan zai zo duniya, dubi irin gatan da Allah subhanahu wata'ala ya wadata shi da shi. Kafin ya zo ana ƙirga ma lokacin da zai zo. Wani tun lokacin da aka je likita ya tabbatar da ciki zai faɗi cewar ga date ɗin da ake expecting yaro zai zo. Wannan date ɗin kowa kusan sai ya san shi a dangi. Ana murna, ai date kaza za a haihu, wace ce za ta haihu, wane, ana ta murna. Tanadi ta kowane ɓangare makusanta. Amma hikimar rayuwar duniya daban ce.
To wannan gatan Allah ne wa ɗan adam ba tare da wani kataɓus ɗin shi ba. To mu tuna kuma sai yi mana wani babban gata, ita duniya gida ne wanda mutum zai shuka wani alkhairi. To damar da aka ba mu ta shuka wani alkhairi ta isa, wannan alkhairin ya isa yan uwa. Yanzu da an ban mu fa kawai mu rayu a duniya, kuma lahira an riga an kaddara, an halicci wuta, an halicci aljanna. Allah mai iko ne, kayansa ne. Idan bayi suka mutu zai iya kasa su kawai kowane kaso shikenan ya tafi inda zai je. Wallahi adalci ne. Idan wani shaiɗan ya sa masa kokonto a cikin zuciyarsa, bari na ba mu wani misali. Yanzu kai ne maƙeri ko kuma ke ce maƙeriya, wanda kin iya ƙera, mutum ya iya ƙera ne, kamar misali irin a ce ya iya ƙera abin hawa kamar mota. Da haka da ya ƙera abin hawan nan ya ajiye, ya kuma ƙera wani ya ajiye. Saboda haka dukkaninsu ai mallakarsa ne, wane ne ya ƙera? Idan yanzu bayan da ya ƙera nan ya ajiye su, sai kuma kawai sai ya ga cewar to ba kalarsa yake so kuma ya ƙera ba. Yanzu kamar idan ya ƙone su gaba ɗaya sai a ce masa ne, ce ka gani azzalumi, wa zai ce masa haka? Nasa ne, shi ya haɗa komai da komansa, komai da komansa shi ya haɗa ya ƙera. Saboda haka idan ya so ya sanja wasu, zai tafiyar da waɗannan ne, subhanallah, sai kuma ya sanja wasu wanda yake so. Wannan ɗan kaɗan ɗan misali ne. Saboda haka duk abin da Allah subhanahu wa ta'ala ya yi da bayinsa daidai ne. To idan muka duba wannan a nan gaba wannan bayanin zai zo, inda zan kama sa akwai topic ɗin da zamu yi wannan bayanin zai zo. Idan muka duba cewa Allah subhanahu wa ta'ala duk abin da ya da mu daidai ne, sai kuma mu zo mu tunanin dubi irin karamcin da ya mana mu ɗin me, dubi karamci, dubi yadda yake mu'amala da mu, dubi yadda yake magana da mu a Ƙur'ani, ba mu kai komai ba fa. Kamar yadda ne mana misalin nan ne, mutum ya iya kera mota, kan ma mu tafi ga mota wani babban abu. Yanzu kamar misali mutum ya iya sakar mai, za iya sakar mafifici hand fan, ya iya sakar mafifici, ya ɗauki kaba ya saka. Kun ga kaba ba ta sa bace ma, ta Allah ce. To ya ɗauki kaba ya saka ya saka, ya zo kawai wajen ƙarshe irin kamar sai ga cewa to farko ko wani abu dai kame ko ma ya gama su gaba ɗaya, sai ga cewar ba irin wannan ba. To kamar misali yanda mutum yayi wannan, idan ya tafi da wannan abu, ai ba zalunci yayi ba. Wa ma ya san yayi, wa ya taya shi yayi? Yana da ikon da zai yi komai. To idan muka duba wannan ikon da Allah yake da shi a kanmu da kuma duk yanda ya sarrafa mu, babu wani maganar cewar ba daidai ba ne, adalci ne. Saboda nasa ne, shi ya ƙaga, shi yake kula, shi yake komai. Amma mu duba muga alkhairan da ya mana, ji irin yanda yake kiran mu, kira kira kira, sai mu. Don haka waɗanda suka san Ƙur'ani da ma'anar shi suke kuka in suka ji maganar Allah. Ka ji kunya ma, kai ɗin me an kirawo ka ɗan adam, an kira ka, an kira ka, ka yi abin da ka ga dama, ka botsare, ka fanɗare, ka gagare. Allah subhanahu ta'ala yana kiran ka. Duk abin da ya da kai ba wanda ya isa ce masa wani abu, nasa ne shi ya kaga, ba wanda ya taya shi. Amma kuma dubi yanayin yanda Allah subhanahu wata'ala yake mu'amalayyan mu. Ya turo manzanni, aka wulakantar da manzanninsa, aka kakkashe wasu, aka ji wa wasu rauni, aka bakanta musu rai, aka ba abin da ba a yi musu ba. Amma kuma annabi ba shi da ikon daidai da sakan ya yanke ma'ana cewar ya fasa yin da'awa. Duk irin abin da aka yi mishi, ko da za a kashe shi. Saboda me Allah yake so ya yi? Allah yana so a me? A yanke uzuri ga ɗan adam. An aiko masa manzanni sun faɗa masa ga abin da yake zai wakana a lahira. Don haka lahira a duniya ake neman ta. To duba fa, karamci ya isa da adalci a gurin Allah subhanahu wa ta'ala.
To don haka daman da Allah subhanahu wa ta'ala ya ba wa ɗan adam dama ta waye aikin alkhairi saboda ya zame masa guzurin da zai rayu da shi a duniya, ‘yan uwa. Wannan ya laha min ƙaramin wa ni'matin min Allah. Ya zame masa ni'ima, ɗaukaka, a ba shi dama, wani alkhairi ne. Don haka kowannen mu yi wa kansa faɗa, kada ya kuskura ya kasala game da abin da ya shafi lahira. Shaiɗan yana nan ta ko'ina, ta ko'ina, haka ya ce zai zo wa ɗan adam. To kai kuma kana da wanda yake ta sama. Dan shaiɗan da ya gama lissafin ta inda zai biyo wa ɗan adam bai ce ta sama ba. To kai kuma kana da wanda yake a sama. Wato Allah subhanahu wa ta'ala, wanda ya halicci shaiɗan, kuma duk shaiɗancinsa da'if, rarrauna ne. To sai ka koma wurinsa. In ba ka koma wurin Allah ba, mutum ba zai iya bin Allah ba. Fitina ta yi yawa. Kada mutum ya kasala game da lahira, ‘yan uwa. Kada mutum ya zalunci kansa. Kada mutum ya yaudari kansa. Lahira lahira ce, wallahi, wallahi. Lahira lahira ce. Allah ki duniya, wallahi. Subhana rabbi. Kada mutum ya kuskure ya irin ya yaudaru da abin da yake gani idan an mutu. Ma'ana shi kenan sai ya sakankanci shi ma in ya mutu dai haka za a yi masa, tunda haka yake as usual, haka ake yi a al'ada. Kamar misali, idan mutum ya mutu sai kaga cewar ana ta yabansa, duk fa ayyukansa mara kyau ba. Za ka ga mutane suna ta yabo, kalmomin yabo, kalmomin yabo. Wallahi al'azim, akasari ƙarya ne, munafunci ne. A zahiran an san aikinsa ka an san ayyukansa kafin ya mutu, amma sai ka gani yana mutuwa wannan ya yabe shi, wannan ya yabe shi, saboda ba su san me ba su san ma me kirkin ba masu yaba. Akwai wata matashiya muna karatu da ita, ta bani mamaki. Akwai lokacin take tambaya ta, ta ce ita fa wannan yabon idan mutum ya mutu, har yau bata aure ba, yarinya ce. Ta ce ita fa wannan abin mamaki take, ita fa ko ɗan daba ne ya mutu, ko ɗan daba ne ya mutu ba, ita ta ga yabon shi ake yi. Na ce Allah ya mata albarka, na ce ashe ta gane. Kowaye ya mutu zaka ja, saboda me? Mutane ba su san ma menene kirkin ba. Kada mutum kuma ya ruɗu da idan aka mutu ai ta kuka, ai ta wayyo wayyo, kaga cewar subhanallahi, wannan kuka da aka yi sai menene zuciyar waɗanda aka yi mutuwa sai ta sanyi daga ci ai an damu da shi. Kar mutum ya ruɗu da wannan da abin da yake gani. Duk wanda ka ga ya kuka kansa yake kukawa. Duk wanda ka ga mutum mamaci ya mutu yana wannan ihun da tumami, yawanci moran mamaci yake yi. Ya nemi masa wani amfani ne yanzu ya tafi. Kuka na gaskiya shine wanda mutum zai zubar da hawaye, ya ji baƙin ciki, baƙin ciki, ya ji a ran shi, ba hana shi wannan ba. Saboda masoyin shi, saboda Allah ya rasu. Saboda wanda suke haɗuwa su nemi lahira ya tafi. Saboda wanda yake ƙaunarsa saboda Allah ya tafi. Saboda wanda suke taimakekeniya akan lahira da ma rayuwarsu ta duniya ya tafi. Ba irin wannan ba. Za ka tarar da cewar yaban da mutane suke yi wa mutum suna yabansa ne kawai according to amfaninsa da suke, amma ba sa hangen me tsakanin shi da Allah. Ma'ana, yanzu da za a samu mutum wanda ya danne dukiyar gwamnati ne, mato ɓarawon gwamnati, amma me yake yi? Zaka ga yana sadaka, zaka ga yana ciyarwa, zaka ga yana bin ƴan uwa da kuɗaɗe, zaka ga yana ba da kujera umra da sallah da Ramadan da wacece da mecece. Wannan in ya mutu sai ka ji ana ta cewa mutumin kirki, kuɗinsa ne. Allah baya buƙatar wani abu da yayi. Kuɗinsa ne, da kuɗinsa ne ba zai yi haka ba. Ko mai cin riba, ko azzalimi, ko ɗan damfara, daban-daban, komai laifin mutum, duk irin yadda yake saɓa wa Allah, zaka ga inda yana kyautata wa mutane, ba su san ta yaya ma yake yi yake kyautata musu ba, to sai ya zama cewa ne shi abin yabo ne a wurinsu. Wannan yabon kuma ba zai yiwu ba. Idan mutumin kirki shine wanda yake wa Allah kirki, sannan saboda Allah Sai kuma yake yi wa bayinsa kirki. To waɗannan shine wannan mutumin kirki. Da haka kada mu ruɗu mu ga an mutu ana wani yabo, ai kaza ne, ai kaza, ko nan sai dai waye, ko waye ya mutu yanzu, ko a bakin ko kofin giya ne a hannun shi zaka ji mutane suna yaban shi, saboda ba su san Allah ba. Astaghfirullah, ma'ana ba su san menene ma alkhairin ba. Mutane sun hana kansu sani. Sannan kada mutum ya kuskura ya ruɗu da ya ga an yi mutuwa ana ta kawo abinci kala-kala, ana dafa abinci, ana zuwa ana komowa, ana shige da fice, wannan ya zo daga waccan ƙasa, wannan ya zo daga wannan ƙasa, Wannan ya zo ya kawo wannan, wannan an ga mutane binjima binjima sun cika wuri. Kada a ruɗu da wannan, wallahi kada mutum ya kuskura ya ruɗu. Sannan kada mutum ya kuskura ya ruɗu da cewar wai idan ya ga cewar wajen jana'iza irin wajen sallah an cika, wani a ce kai ka ga wurin sallah na, ai mutane ba za ka iya ƙirga su ba, ai ba ka iya hangen mutane, ai wannan an ce ma mutum 40 ya samu, ballantana waɗannan ai sun mene, ai ya gama, ai an gama, ai wannan ta dace. Sannan saboda mutane kuma ba su san meye sirrin lahira ba, sai ka ji ana ce da mamaci haka kawai dan an ga wannan alamar, an ga abinci, an ga mutane, sai ce Allah ya ba mu itasa. Waye faɗa maka na haka? Ka nemi taimakon Allah, ka nemi alaƙa mai kyau da Allah, ka nemi kusanci da Allah, ba ruwanka da abin da ka gani na mutane, Allah ne san sirrin komai. Yabo da ake yi wa mutane, ƙa'idar yabo sai ya kasance idan mutum yana kan alkhairi. Hadisi ya zo, ingantaccen hadisi a Bukhari, wanda Anas bin Malik aka je yana cewa, Anas bin Malik Allah ya ƙara masa aminci da ya babban sahabi ne na Annabi alaihi salatu wassalam. Allah ya ƙara masa da dukkanin sahabban Annabi mu alaihi salatu wassalam. Wato sai yake cewa an wuce da wata janaza, an wuce da wata gawa. Saboda haka sai mutane sai suka dinga yaban alkhairi ga wannan gawa, suka dinga yaban alkhairi ga wannan gawa. Da Annabi alaihi salatu wasalam ya ji wannan sai ya ce wajabat, ta wajaba. Sai kuma aka wuce da wata, sai mutane suka dinga faɗin sharri ga wannan gawa, suka dinga faɗin sharri ga wannan gawa. Sai Annabi alaihi salatu wasalam ya ce wajabat, ta wajaba. To sai Sayyidina Umar bin Al-Khattab radiyallahu anhu wa an sahabati ajma'in sai yake cewa ma wajabat, meye ma'anar da kace wajabat, ta wajaba? Sai Annabi alaihi salatu wasalam yake cewa, yace wannan kun yi yabo mai kyau a gare ta, ma'ana yaban alkhairi, kun yabe shi da alkhairi, kun yabi wannan gawar da alkhairi. Waccan kuma kuka yabe ta, an yabe ta da sharri, kun yabe ta da sharri. Sai yake cewa wacce aka yabe ta da alkhairin, sai yace fa wajabat lahul janna, saboda ka aljanna ta wajaba gare ta wannan gawa. Sai ce wannan kuma da kuka yabe wannan kuka faɗi sharri a kanta, sai yake cewa fa wajabat lahu nar, ita kuma wuta ta wajaba a gare ta. Sai Annabi alaihi salatu wassalam yake cewa antum shuhada'ullahi fil ard, yace ku ne shaidun Allah a ban ƙasa. To da wannan hadisin mutane suka ɗauka, ba su san ma'anar shi ba, ba su san sharhin shi ba akasar, saboda mutane ba sa son su nemi ilimi, ba sa son su dinga sauraron ilimi. Da wannan suke ɗauka duk wanda aka yabe shi sai a ce shi kenan, ai dama an ce Annabi alaihi salatu wasallam ya ce duk wanda aka yabe shi shi kenan ɗan aljanna, sai a ce Allah ba mu ita shi. To bari ku ji malamai abin da suka yi bayani da Annabi alaihi salatu wasallam yake cewa antum shuhada'ullahi fil ard, sahabbai ke ne ke cewa ku shaidun Allah ne a ban ƙasa. Wato su sahabbansa kenan, mutanen kirki wanda suka san meye kirki. Don haka idan ba sahabbai ba waɗanda za su iya wannan shaidar Shaidar su ta yiwu, ma'ana shaidar su ta karɓu, to sai waɗanda suke koyi da Annabi alaihi salatu wasallam, suke koyi da sahabbai, wato masu ayyukan kirki, mutanen kirki, su suka san me kirki. Idan aka ɗaga gawa suka ce kaza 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 kazanta na alkhairi, dama sai son alkhairi. Idan ya zama na cewar ba su faɗa ba, su suka san alkhairi, su suka san sharri ta hanyar sanin shari'a. Bari ku ji hadisin da yake daɗa warware wannan hadisin yadda za mu gane. Nadar bin Anas, Allah ya ƙara musu yadda, yake cewa ya kasance yana zaune wurin Annabi alaihi salatu wassalam, sai aka wuce da wata gawa. Saboda haka da aka wuce da wannan gawa, yake cewa sai Annabi alaihi salatu wassalam yake cewa mahazal janaza, sai ce wace gawa ce wannan? Sai aka ce masa ai gawar wane ce. Da aka ce gawar wane ce ba a yi shiru ba, sai aka ce kana yuhibbullaha wa rasula, ya kasance yana son Allah da manzansa, wa ya'malu bi ta'atillah wa yas'a fiha, kuma yana aikata biyayyar Allah, ma'ana yana bin Allah. Wa ya'mal bi ta'atillah, yana bin Allah, ma'ana yana yi wa Allah ba'a. Wanda yake yi wa Allah ba'a shine fa wanda yake bin maganar Annabi alaihi salatu wasallam, yake bautatawa Allah da shi. Shaidar da suka yi masa ta farko, yana son Allah da manzo. Son Allah da ma'aiki sallallahu alaihi wa sallam ba wai na baki ba ne, na faɗi shi baya. Wannan shine fa sai an yi wannan shaidar. Da haka Annabi alaihi salatu wassalam sai ya ce wajabat, wajabat, wajabat. Sai kuma aka kuma wucewa da wani, aka faɗa akasin wannan, shi ma ya ce wajabat, wajabat, wajabat. Wannan Hakim ya rawaito wannan hadisin ala sharti Muslim. To idan muka duba yan uwa, muka ga cewar ashe ɓata lokaci ne, da haka mutum kada a yi deceiving ɗin shi bai waɗannan maganganun. In ka ji an yi mutuwa ana waye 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 yabo, ishiru ka sunkuyi da kanka. Nemi taimakon Allah. Saboda ita mutuwa kamata ya yi duk lokacin da mutum ya ji mutuwa, to sai kuma ya tighten ɗin belt ɗin shi. Mutum ne matarsa ta mutu, a'a mace ce mijinta ya mutu, ɗan uwa, iyaye ko ‘ya'ya, duk wanda ka ga ya mutu, to kai kuma ƙara title ɗin belt ɗinka. Title ɗin belt ɗin sosai, ka zage dantse, ka tabbatar da cewar ka ƙara wani abu da kake akan neman lahira, ka daɗa matse lamba akan tsoron wuta da kake yi. Haka ya kamata ga mai hankali. In ba haka ba, kada ka ruɗu da duk waɗannan abubuwan da ake gani. Shi kuwa yadda mutane suke ruɗuwa a ce mutane an yi janaza irin mutane sun fi dubu nawa, sun fi dubu nawa. Ƙa'ida fa wannan 40 da aka faɗa waɗanda suke da imani, ‘yan uwa. Imani ko abu ne mai wuya. Imani ba wai a faɗe shi da baki ba, ba an ce ina da imani ba, ba wani ya ce yana da imani ba, a'a. Imani idan mutum sai ya san me ake faɗa a zama masu imani, sannan kuma wane ƙudiri mutum zai yi ya kasance mai imani, ma'ana me zai ƙulle ya ƙudiri a cikin zuciyarsa, sannan abin da ya ƙudirce kuma ya ci gaba da aikata shi, wato duk abin da ya ƙudirce ɗin nan, abin da aka umarce shi sai ci gaba da aikata shi. Aikin imani kenan. Da haka sai an samu mutum 40 masu imani. Subhanallah. Da haka kada mutum ya kuskure yaudara da duk waɗannan abubuwan da yake gani a yabi mutum. Za mu ga cewar idan mutumin kirki kuma ya rasu, idan ya yi sa'a, shi kuma kirkin nasa mutumin da yake kan Alƙur'ani, yake kan sunnar Annabi alaihi salatu wasallam, idan ya rasu, za ka ji cewar waɗanda ba sa kan wannan kuma shi kuma za su soke shi. Ashe kenan abin san zuciya ne.
Da haka sai ahalul khairi ne kawai aka ba su damar wannan, su ne shaidu. Su ne shaidu. Da haka ‘yan uwa, abinda kowa zai wa kansa faɗa ya ja kunnen kansa shine lahira ba a bar wasa ba ce, wallahi al'azim. Yanzu mu duba mu gani, me tuna kamar misali mai tunani, ko mutum ne yanzu aka kame shi, aka zo mai sumame, aka kame shi, aka kai shi prison, aka kai shi prison, kafin a zo a yi belin shi, ai ya sha abin da ya sha. In ma fa yana da gaskiya kenan. Idan kuma ba shi da gaskiya fa? To mu kwatanta yadda kabari yake. Idan mutum ya mutu, aka tafi aka kai shi lahira, ya san cewar al'amari ne babba. Idan yana tunanin cewar ai idan an mutu akwai 'ya'ya da mutum ya bari, akwai iyalai da mutum ya bari wanda za su iya masa addu'a. Mu yi tunanin fa wannan rayuwar da muke ciki, mutum ma bai iya neman wa kansa lahira ba, shine har zai neman wa mamacin shi addu'a. Da muke gani jiyan da muka yi sakaci akan addu'a, ba ma muka yi sakaci akan addu'a, mutum ba zai iya addu'a da kanshi ba, bai amince ba, bai sakankance addu'a da kanshi ba, sai dai ya tashi je ba wani ya je mashi. Shine kake mutum yake expecting idan ya mutu wani zai iya masa gatan addu'a? Wallahi sai dai rahmar Allah. Suwaye me ta kaba idan namiji ne wacce ya bari take ta gaba? Yaushe ma mata yanzu suke ma tunani, suke koyar ya ma ake ta kaba, ballantana su yi mijinsu ta kaba mai kyau. Akwai matar da na je gaisuwa, daga ita sai 'ya'yanta, irin unexpected bagatatan na shigan mata, an buɗe gate bata sani ba. Ina shiga falon da nake da suke ciki, wallahi la'azima kallo suke na Indiya, kallo suke yi. Ta rasa yanda za ta yi, ita da yarinya ta matashiya, ta rasa yanda, gashi na zo na zauna, gashi na ga suna kallo. Saboda haka a lokacin kunya ba za ta bar, ba za ta sa ta, ba za ta iya, saboda kunya ba za ta iya kashewa ba. Haka ta ci gaba da kallonta. To wannan wata irin musiba ce. Mutum ya san me zai bari. ‘Ya'yan yanzu, musamman ‘ya'yan da ba a yi musu tarbiyyar ta addini ba, sai dai su yi ihu, su yi ihu, saboda sun rasa bawa wanda yake musu bauta. Mata idan kaga suna kuka, to akwai dalili. Ranku ya daɗe, kun san sauran. Amma aksar mata, aksari mafiya yawan mata ba za su zauna wai su darshe wai su nema miji kuka da a'a. Already wata ta riga ta yi plan ɗinta ma. Da haka mutum ya yi wa kansa gata. Me yake tunani? Wani ɗauki za a kai masa kabari? Kabari ba abun wasa ba ne, uwa, ba abun wasa ba ne kabari. Lahira ba abun wasa ba ce. Da haka mu gode wa akan damar da Allah subhanahu wata'ala ya bamu muna raye. Mimi mu nemi lahi, afwan, mu nemi lahiranmu da kanmu. Kada mu kuskura mu sakankance mu mutu wai sai mu, afwan, sai mun mutu tukunna za mu dinga tunanin wai a'a, ayyukan da za a dinga yi mana a lahira, a duniya kai, afuwan, na game da sadaka da addu'a, wai sai su muke jira su cece mu a ba da belinmu. Wallahi mai hankali. Ko idan aka kai mutum kotu, ba kowane laifi ne ake ba da belin shi ba. To haka ma a lahira, afuwan, saboda akwai laifin da idan mutum ya yi, wallahi haihata haihata Allah ba zai ba da belin shi ba a lahira. Kamar misalin shirka. Ba fa wai ana nufin mushrikai ba, su dama mushrikai haihata haihata suna cikin fitina. Mutumin da yake da imani, ma'ana ya san imani, ya ƙudirce da imanin, sannan ya aikata aikin da imanin sai je ya yi, kina aikin da Allah subhanahu wata'ala ya umarce shi ta harshen Annabi alaihi salatu wassalam. To yana da wannan cikakken imanin, sai ya zo ya haɗa kuma imaninsa da shirka.
To wallahi ba shi ba amincin lahira completely. Haka Allah subhanahu wataala yake cewa cikin suratul An'am aya ta 82, Allah yake cewa a'udhu billahi minash shaitanir rajim, afwan, alladhina amanu wa lam yalbisu imanahum bi zulmin ulaika lahum al'amn wa hum muhtadun. Wanda suka yi imani kuma ba su haɗa imaninsu da zalunci ba. Zalunci anan shine shirka da sahabbai suka faɗa, suka tambayi haka Annabi alaihi salatu wasallam ya faɗa musu. Allah subhanahu wataala ke cewa ulaika lahum al'amn, wanda ba su haɗa imaninsu da shirka ba su ne da aminci kuma su ne shiryayyu. Allah ka ji tausayin maka sama a cikin su, amin. To abinda za mu duba mu gani, wannan maganar fa masu imani ake, sai kuma suka zo suka yi ne, sai suka haɗa imaninsu da shirka. Don haka ba ko da yaushe nake emphasizing akan imani, yan uwa. Ni ba abin da nake so ne magana akan shi sai akan imani. Duk wannan kwana-kwanar da nake yi, dukkan wannan programs ɗin kwana-kwanan, so nake mutum ya fahimci me ma imani. Saboda in ba imani babu magana. To da imanin ma fa idan mutum ya kuskura ya haɗa shi da zalunci, ma'ana shirka, ba shi ba aminci a lahira, ba zai shiga aljanna ba. Tun daga mutuwa idan aka dinga azabta shi, babu kuma lokaci, babu karewar lokaci. Mun riga mun san lahira. Da haka sanin imani wajibi ne ga bawa. Sanin abubuwan da suke warware imani wajibi ne ga bawa. Sanin abubuwan da suke warware imani suke kuma raunana shi wajibi ne ga bawa. Kada mutum yi wasa da abin da ya shafi imani. Babu imani babu kwanciyar hankalin duniya, babu kwanciyar hankalin lahira. Da haka kada mu yi sakaci game da abin da ya shafi lamarin lahira, ‘yan uwa. Akwai waɗanda subhanallahi Allah ya taimake su, wanda dukkanin al'amuransu suna sara suna kallon bakin gatari. Waɗanda suke cikin waɗannan bayi su gode wa Allah subhanahu wata'ala, su ci gaba da addu'ar Allah subhanahu wata'ala ya dawwamar da su a cikin alkhairan da suke ciki. Waɗanda ku suka tsinci kansu wanda al'amarin lahira baya firgita su, al'amarin lahira baya ba su sha'awa, kusan a ko da yaushe za ka same su cewar komai suke yi duniyarsu suke yi ba, musamman wannan lokaci na shagala. Duk wanda ya tsinci kansa a haka, to lallai lallai ya kuka, ya kuka, ya istighfari, ya koma wurin Allah, afwan, ya koma wurin Allah subhanahu wata'ala akan ya bashi shirya, yi masa tsari da fitinar da yake ciki. Akwai abin mamaki, yanzu wannan ɗan programs ɗin da ake yi, akwai waɗanda suke koke wai saboda zai cinye musu data, yana cin data idan za su buɗe su saurara. Afwan. Suke koke, waɗannan mutanen ba sa zuwa makaranta, ba sa su kuma ba ilimin addini suka samu ba, sannan kuma ba sa tare da masu ilimin addini. To Allah ya ba su hanyar da kuma za su iya jin wasu maganganu wanda zai ƙarfafi imaninsu, sannan za su iya komawa kuma game da neman ilimi saboda su kuɓuta a duniya, su kuɓuta a lahira. Afwan. To amma abun mamaki kuma za a same su cewar a koda yaushe kuma su abin da suka mallaka ba na ɓangaren neman lahira ba ne. Mutum ya complain akan cewar zai sa data kawai ya saurari wannan ba ƙaramin problem ba ne a cikin imaninsa. Amma kuma ba zai fasa sa data ya shiga cikin social media, kowane irin abu ya gani, komai zai iya gani, amma kuma banda abin da zai amfanar da shi ga lahirar shi. Wannan ba ƙaramar fitina ba ce. Abu Darda, Allah Ubangiji ya Ya ƙara masa yadda da dukkanin sahabban Annabi alaihi salatu wasallam, yake cewa ka kasance malami, wato wanda ya nemi ilimi ya samu, ko mai neman ilimi. Kun ga kenan akwai option. In baka kasance malami ba, to ka kasance mai neman ilimi. Yace ko mustami'an, ko mai jin ilimi. Wannan ukun ka kasance ɗaya daga ciki. Yace kada ka zama na huɗu, za ka halaka. Kenan idan baka kasance malami ba, ko mai neman ilimi, ko mai jin ilimi, to mutum yana cikin halaka. Da haka ‘yan uwa, da fatan Allah subhanahu wata'ala ya datar da mu, Allah yi mana tsari da fitina, Allah yi mana tsari da jawo wa kai wahala, Allah ya taimake mu, mafitar da ya bamu mai amfani da ita, kada lokaci ya zo ya ƙure mana, kuma bamu da wani abu da za mu ciwo da mahalicinmu tunda ya riga ya ga mai mana. Afwan. Ina fatan Allah subhanahu ta'ala ya ba mu ilimi mai alkhairi mai amfani, ya inganta imaninmu, ya ƙarfafa shi, ya tabbatar mana da shi, ya taimake mu mu rayu da shi, mu mutu da shi, mu haɗu da shi bi qalbin salimin min shirk. Allah subhanahu ta'ala ya tsarkake mana maganganunmu da ayyukanmu, ya sa mu yi saboda shi, muna masu koyi da annabi mu alaihi salatu wassalam. Wallahu ta'ala a'lam wa nisbatu ilmi ilayhi aslam, wa la hawla wa la quwwata illa billah. اللهم صل وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن والاه بإحسان إلى يوم الدين. سبحانك اللهم وبحمدك، نشهد أن لا إله إلا أنت، نستغفرك ونتوب.